Me kike sha?
Wallahi na manta.
Me kike sha?
Coke.
Au, kana sama?
Me kike sha? Me kike sha?
Shi kenan, ina zuwa.
Allah, Kin san da wa kike mun kama?
Coke water. Ina zuwa, bari ba
Kin san da wa kike mun kama? Da wata 'yar fim.
Haba.
Allah.
Na ji daɗi. Me sunanta? Eh?
Eh?
Me sunanta?
Ita baka ke baka.
Dubunnai nake da su a hannu.
Kin tuna sunan?
A'a.
'Yar fim.
Wace ce?
'Yar wasan Hausa jaruma celebrity.
Wace ce?
Ke baka ita baka.
Don Allah muna. Ka dai shan mana.
Ai dole ne first kuma wallahi kuna kaga. Me kike sha?
Wallahi na manta.
Me kike sha?
Coke.
Au, kana sama?
Me kike sha? Me kike sha?
Shi kenan, ina zuwa.
Allah, kin san da wa kike mun kama?
Coke water. Ina zuwa, bari ba
Kin san da wa kike mun kama? Da wata 'yar fim.
Haba.
Allah.
Na ji daɗi. Me sunanta? Eh?
Eh?
Me sunanta?
Ita baka ke baka.
Dubunnai nake da su a hannu.
Kin tuna sunan?
A'a.
'Yar fim.
Wace ce?
'Yar wasan Hausa jaruma celebrity.
Wace ce?
Ke baka ita baka.
Don Allah muna. Ka dai shan mana.
Ai dole ne first kuma wallahi kuna kaga.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Husaina Adamu, jaruma a masana'antar fim. Albishirinku masoya na gabas da yamma, kudu da arewa, gobe za a saka muku da Gidan Hada-hada ƙarfe 9 na dare. Gidan Hada-hada kashi na 19, wato episode 9, episode 19 kenan, ƙarfe 9 na dare, insha Allah. A tashar mu mai suna Gidan Hada-hada TV. Don haka kar ku sake a baku labari ƙarfe 8 na dare. Domin ni ma ina kalla kuma ina jin daɗinsa. Abin da ya burge ni da fim ɗin Gidan Hada-hada, me sunanta? Fim ɗin Gidan Hada-hada, wato 'yar auta na shirin Gidan Badamasi inda ta fito likita. Gidan Hada-hada TV, ku kalla ku danna subscribe. Don haka mun gode. Abin da nake so ku sani masoya, ku dinga bibiyan Gidan Hada-hada a tashar mu na Gidan Hada-hada TV. Na gode. Har yanzu bai kai ba.
A Gidan Hada-hada TV ake kallon wannan shahararren fim mai suna Gidan Hada-hada. Ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-hada, Husaina Adam, ga ta nan da kanta ba saƙo ba, kuna gani kun ga celebrity jaruma wacce duniya ta sani kuma take yayi. Jaruma Allah yadda nufi, Allah ya tabbatar da alkhairinsa.